بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Kasantuwarka bawa, ya zaɓe ka musulmi, ya ɗora ka akan turba, ya baka dama na hidima wa addininsa. Kamar yadda ɗan uwana Farfesa Mansur Isa Yelwa ya gabatar da nasiha wa matasa, tabbas wannan abu ne da yake wajibi akan kowane matashi ya yi tuntuntuni akan haka, ma'ana ya yi nazari, ya duba, ya ga waɗannan bayanai, ya ma kansa faɗar tanasu. Dukkan wannan dama na ƙuruciya da samartaka da kake da ita za ta zo ta wuce. Sau da yawa ba kowane bawa ke gane ni'imar da Allah ya mishi ba sai ya zo ya rasa ni'imar. Amma dai kasantuwarka matashi a tsakanin waɗannan shekaru na ƙarfinka, ka yi ƙoƙari ka amfani wannan damar kafin ta wuce, don za ta wuce, za ta wuce. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya karya gumakan mutanensa, aka zo ana tarbibin neman waye sassara waɗannan gumaka. Ƙalu sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai aka ce mun ji wani matashi yana sukan gumakan, ana ce mishi Ibrahim, wataƙil shi ne ya tsara su. A cikin wannan ayan matashi Allah ya ambace shi. Amma a can suratu Ibrahim sai ga Annabi Ibrahim da a baya ake cewa mun ji wani matashi, da kansa yana cewa alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Isa. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Ismail, ya bani Isaac. Amma a can baya a karatun da aka zo nuna shi misalin san da samartaka aka yi. Duk yadda kake ganin dama da kake da ita a rayuwa, ka yi sauri ka amfani wannan daman. Shekaru na ƙuruciya, shekaru na samartaka, shekaru na kasantuwarka matashi, wannan lokacin yana daga cikin Lokacin da Allah ke hisabi a kansa na daban da duk abin da ya shafi sauran rayuwarka. Idan aka tsaye da bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama, binciken da za a mishi a lokacin rayuwarsa na samartakarsa daban ne da kuma binciken da za a mishi akan sauran rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min indi rabbih. Kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama idan aka tsaida shi a wajen hisabi, hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce har sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. Daga cikin tambayoyin da za a mishi, Annabi ya ce akwai waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu. Allah ya ce za a tambaye shi rayuwarsa a me ya ƙarar da ita. Shekara 50 kai, 30 kai, 100 kai, 70 kai, dukkan adadin shekarun da Allah ya baka, zai tambaye ka ya ce ka mishi bayani a me ka ƙarar da waɗannan shekaru. Sai kuma ya ce wa an shababihi fi ma abalahu. Sannan Allah zai tambaye shi akan samartakarsa, a me ya tafiyar da shekarun samartakarsa. Kaga tunda an tambaye shi rayuwarsa gaba ɗaya, ai kaga har samartaka ta shiga. To amma sai aka sake ware wannan lokaci na samartaka, aka sake tambaya a kanta na musamman, saboda ita damar da mutum ke da shi a wannan lokacin daban ne da sauran lokaci na rayuwarsa baki ɗaya. Ka sani Allah zai tambaye ka akan waɗannan shekaru da yau kake rayuwa a cikinsu. A wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribata, ka ci moriyan waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Na farko sai ya ce shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufanka. Ɗan uwana, ka zauna ka yi nazari. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa, duk abin da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wallahi abun za ka gan shi kamar rana. Likulli naba'in mustaqar. Duk wani labari ko bayani da Allah ya yi, Allah ya ce za ku gan shi a ƙasa a tabbace. Saboda haka shekarunka na samartakanka, wannan lokaci na ƙuruciyarka, kar ka bari ya tafi a banza, saboda dama ce da Allah ya baka wadda za ka amfani kanka, ka amfani zurriyarka, ka amfani al'ummarka, ka amfani addininka. Idan ka bar wannan daman ta subce, to damammaki da yawa a rayuwar duniya ma sun subce maka. Yana daga cikin abin da yake dole matashi ya yi ƙoƙari ya amfani samartakarsa da shi, shine neman ilimi. Neman ilimin addini, neman ilimin zamani, neman ilimin sana'a. Ya zam wannan rayuwar kana da ilimi wajen gudanar da ita a duniyancenka da kuma a addinancenka. Ka zalunci kanka, baka ma samartaka adalci ba idan ka ƙarar da shekarun samartakanka a jahilci. Baka mori rayuwa ba, baka ɗana ba, kana matashi kuma matashi jahili. Ka zalunci shekarun samartaka, ka yi wasa da damammaki da za ka amfana duniya da lahira, kuma ka yi wasa da damammaki da al'ummarka za ta amfana duniya da lahira. Saboda haka na daga cikin ribar samartaka Yana daga cikin amfanar ni'imar samartaka shine neman ilimi. Kar ka yadda samartakanka ya ƙare a cikin jahilci, jahilci na addini, jahilci na zamaninka. Yana daga cikin ribatar ni'ima na samartaka, matsayinka na matashi, shine kar ka yadda lokacin samartakarka, wannan shekaru dama masu albarka da Allah ya baka, ka bari kuma su ƙare a cikin sabon Allah. Ka san wani idan bai lalace ba a samartakansa, bai fanɗare ba a samartakarsa, bai yi gagara ba, har sai a ce ai kai baka mori samartakanka ba. A'a, samartaka, kar ka bar waɗannan shekaru su tafi a lalace ba tare da ka amfane su duniya da lahira ba. Kamar yadda malam ya faɗa, kar ka ƙare su a harkan shiririta, kar ka ƙare su a harkan bin mata, kar ka ƙare su a harkar shaye-shaye, kar ka ƙare su a harkar da ba ci gaba ma rayuwarka, rayuwarka, addininka, al'ummarka. Kar ka bar rayuwarka ta samartaka ta ƙare a haka. Waɗannan shekaru da yau kake ganin su tattare da kai, gobe ko jibi za ka ga ɗanka a wannan matakin. A lokacin za ka gane ka yi wasa da wannan damar. Idan ana tura ka makaranta ba ka so, ran da ka sa ɗanka a makaranta bai je ba, a lokacin za ka gane abin da ka ma babanka. A lokacin ne za ka gane ashe haka mahaifinka yake ji in ya tura ka makaranta baka je ba. Sai ka tura ɗanka makaranta ya wuce yawo, za ka ji abin da suke ji. To ka yi ƙoƙari ka tare waɗannan ƙofofin kafin kai ma waɗancan shekarun su cin maka. Yana daga cikin amfani da ni'imar samartaka da za ka yi, ƙarfinka da lafiyarka, kar ka bari ya tafi a wajen zalunci ko kuma ka taimaki zalunci. Duka mafarauta, maɓarnata, farautan matasa suke yi. Me yasa? Saboda su ne suke da ƙuruciyar da za su yi amfani da ita. Idan mawaƙi ne, matasa yake so. Mawaƙi ya zo neman wadda zai yi aiki da su, ya nemi masu furfura ne? Bayi bukatansu. Matasa yake so. In mata ne, 'yan mata yake so. Idan 'yan siyasa ne, matasa suke so. Duk wadda ya buɗe fiƙarsa zai yi farauta, za ka ga matasa yake so ya farauta. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalensu lafiyayyu ne, saboda jinin jikinsu lafiyayye ne. Duk abin da ake buƙata, to ka zama wayayye, ka sani wannan ni'imar da Allah ya maka matashi ba ta sayarwa ba ce, ta amfaninka ne da bayanka da al'ummarka da kuma addininka. Kar ka bar wani ya baka jaka 10 ya yi amfani da ƙuruciyarka. Kar ka bar wani ya baka jaka 10 ya yi amfani da lafiyarka. Abu ne mafi tsada da Allah ya baka, ka sarrafa shi yadda za ka amfane shi domin gobenka. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga Misira. Wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi.
Ya shiga cikin Misira, sai ya samu waɗansu mutane guda biyu suna faɗa. Ɗaya ɗan uwansa ne daga cikin Banu Isra'il, ɗaya kuma Baƙibɗe ne yana layin su Fir'auna. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Ɗan uwansa sai ya nemi ɗaukinsa ya kawo mai agaji akan abokin gabansa. Annabi Musa na zuwa yana ƙoƙari ya raba, shi wannan Baƙibɗe sai ya bangaji Annabi Musa. Fawakazahu Musa, Annabi Musa sai ya dunkule hannu ya naushe shi, faqada alaihi, sai ya yarda shi gawa. Yana ganin ya faɗi, ƙala, sai ya ce, haza min amali shaitan. Ya ce wannan abun da na yi cikin fushi aiki ne na shaitan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Ya ce kuma shaitan maƙiyi ne mai ɓatarwa a fili. Kala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta mini, innahu huwal gafurur rahim. Faghfara la, Allah ya gafarta mishi. Innahu huwal gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Hakan ya faru ne kafin ya zama annabi manzo. Amma duk da ya tuba, ya ambaci abin da ya yi aiki ne, ingizawa ne irin na shaidan. Ƙala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima an'amta alayya, saboda ni'imar da ka mun ta lafiya da ƙarfi da dama, falan akuna zahiran lil mujrimin. Yace amma dai ba zan taɓa taimakon mujrimai ba. Wani mara gaskiya ya ce na kawo ɗauki ne akan za a zalunce shi. Ya ce to amma dai ba zan taɓa amfani da ni'imar da ka mun in taimaki masu laifi ba. To kai ma matashi, kar ka yadda samartakanka, shekarunka, ƙuruciyarka, ka yi amfani da shi wajen taimakawa azzalumai. Su yi amfani da ku a siyasa, a bugi wasu, a ɓata zaɓen waɗansu, a ƙwace zaɓen wasu, a je a yi ɓarna, duka kuma da ƙuruciyarku da lafiyarku. Gobe ko jibi in wannan ni'imar ta gushe, to kuma da su ajiye ku. Yana daga cikin godiya ga Allah bisa ni'ima na samartaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku shine taimakon gaskiya da kuma taimakon addini. Ka sa ƙarfinka, ka sa lafiyarka, ka sa basirarka wajen ganin aikin alkhairi ya ci gaba. Akwai abin da in ba ku ba matasa ba zai yiwu ba. Maimakon a yi amfani da kai wajen barna da mummunan aiki, to ka ba da kanka wajen aikin alkhairi da taimakekeniya a cikin al'ummarka da kuma hidimar addininka. Ka ba da gudumawanka. Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka, wannan samartaka da kai a me ka kare shi? Sai ka ce a hidimar addini da taimakon jama'a ka kare. Kaga ai ka ci jarrabawarka. Idan kuma waɗannan shekaru, wannan lokaci ka ƙarar da shi ne akan abun da ba zai amfane ka ba, ba zai amfani al'ummarka ba, ba zai amfani addininka ba, to kaga ka cutar da kanka a ranar haɗuwarka da Allah, don Allah ba zai barka ba. Kamar yadda malam ya ambata, duk wani annabi da aka ɗaga, manzo da aka ɗaga, za ka samu matasa su ne mataimakansa. Kar ka ƙare waɗannan shekaru a shaye-shaye, ka zalunci kanka, baka yi daidai wa kanka ba, baka yi daidai wa iyayenka ba, baka yi daidai ma 'ya'yan da za ka haifa nan gaba ba, baka yi daidai ma al'ummarka ba, kuma baka yi daidai ma addininka ba, domin dukkansu suna bukatan wannan lokaci naka su ma ya zama amfani gare su. 'Yan uwana, abubuwan da kuke ji, ku tsaya ku yi nazari a kansu.
Abubuwan da ake gaya muku, ku tsaya ku yi nazari a kansu, ku yi wa kanku nasiha, ku yi wa kanku faɗa, ku bi hanyar da ta dace, ku rabu da hanyar da ba ta dace ba. Ba a taɓa wani mutum a rayuwa da ya sa harkar neman mata a gaba gare shi kuma ya yi nasara ba. Ba a taɓa yi ba. Yaushe za ka gama? Shekaran jiya ka yi alfasha, amma yau akwai sha'awar a ranka. Yau ɗin idan ka yi, an gama kenan? To yaushe zai ƙare? Shekara nawa ka yi a cikin wannan? Idan ganin tsiraici ne, ka gani, ka sake gani, ka sake gani, to yaushe za ka gama? Yaushe za ka gama? Alam ya'ani lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce yanzu masu imani, lokaci bai yi ba zukatanku ya rusuna ma ambaton Allah? Wannan barnan bai kamata ka daina ba? Yaushe za ka daina ɗin? Yaushe ne lokacin dainawa? Dole sai ka fi ƙarfin zuciyarka, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da kake nema ta hanyar haram, waye ishe shi? Idan ɗan sane ne, duk shekarun da ya yi yana yanke aljihun mutane, kuɗin ya ishe shi? To yaushe za ka ƙoshi? Yaushe za ka gama? Me yasa ba za ka bari ba? Idan shaye-shaye ne, lokacin da ka ɗauka kana shaye-shayen, me ya ƙulla maka? Wata riba ka ci? Kuma yaushe kake ganin za ka daina? A tunaninka akwai ran da za ka tashi a bacci kawai ka ji abun ya fita maka a rai ne? Dole dai daurewa da ka yi, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka yaƙi shaiɗan kafin ka yi nasara, ka samu taimakon Allah. Saboda haka matasa, ku yi amfani da damarmaki da Allah ya ba ku. Tabbas nan gaba kaɗan za ka tuna ashe wancan lokacin lokaci ne da ka samu damammaki wadda yanzu damammakin ba za su dawo ba. Ƙarƙashin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufanka. Tsufa zai zo. Duk dattijon da ka gani kun yi kiliya kana ce mishi sannu baba, shi ma da kamar ka yake, shi ma da kamar ka yake. Amma yanzu simintin da za ka ɗauka ba zai ɗauka ba, a baya shi ma yana ɗauka. Gudun da za ka yi yanzu ba zai iya ba, to a baya shi ma yana iyawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ginaka qabla faqrik, wadatarka kafin rashinka. Wannan ya shafi waɗanda Allah ya ba su abin hannu. Ka yi amfani da damarka kamar yadda malam ya ambata game da abin da ya shafi dukiya, ka ribace ta. Idan ka ɗauka dukiya iya amfaninta shine kai ka ci ka sha, ka yi ta sayan ƙaddara kana ajiyewa, za ka zo ka gane ashe ba haka ba ne. Yana daga cikin riba na dukiya da Allah ke ba wa bawa shine ya gina lahirarsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkansu sahabbai ne, amma masu dukiyar cikinsu sai suka kere waɗanda ba su da dukiya. Da kansu suka ce: zahaba ahalu dufuri bil ujur. A wata riwaya, zahaba ahalu dufuri bid darajati ula wan na'imil muqim. Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu dukiya sun tafi da dukkan darajoji maɗaukaki, duk wani gurbi na daraja sun hau kai sun zauna, wan na'imil muqim, da kuma ni'imomi madawwama. Annabi ya tambaye su me ya faru, suka ce da su muke sallah, muke azumi, muke kaza, muke kaza, amma suna da dukiyar da suke ayyuka waɗanda mu ba mu da shi. Ƙarshe Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Abinda Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka. Yadda kake bukatan wajen zama a duniya, haka za ka bukaci wajen zama a lahira. Yadda kake bukatar ruwan sha a duniya, haka za ka bukaci ruwan sha a lahira. Yadda kake bukatar sutura a duniya, haka za ka bukaci sutura a lahira. Kuma duka a duniyan ake neman na duniyan da lahira. Ka gabatar da abun da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Kar ka bar dukiyar da a bayanka ba za ta amfane ka ba. Faragaka qabla shughlik, lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka su maka yawa. Ka tashi ka nemi ilimin addini, ka tashi ka amfanar da lokacinka. Da yawan mutane wani da kansa zai ce bari in je mu dan bata lokaci. Lokaci tsadarsa ya wuci mai hankali ya bata shi, ya wuci mai hankali ya bata shi. Domin lokaci ko bacci kake yi shi wucewa yake yi, baya tsayawa, ba zai jira ka har sai ka tashi ba, ba zai jira ka har sai ka tashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sihhataka qabla saqami, lafiyarka kafin rashin lafiya, ka amfane ta, ka amfane ta, lafiyarka kafin rashin lafiya. Yadda muke maganan nan, wani yana kwance a asibiti gidan likita, daga ɗakin da yake kwance yake jinya ya fi wata 5 bai tako bakin asibiti ba, a cikin ɗaki ne. Kai yanzu zaka kaɗa ka shiga can, ka shiga can, baka san me zai biyo bayan wannan zirga-zirgan kan ba. Ka yi ƙoƙari ka amfani lafiyar kafin rashin lafiya. Hayataka qabla mauti, Annabi ya ce kuma ka amfani rayuwarka kafin mutuwarka. Ina nasiha wa kaina da ku ‘yan uwa da mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Mu tuna dukkan darussan da muka gabatar bisa ni'imomi da Allah ya mana. Godiya ma Allah shine ka yi abin da ya dace yadda Ubangijinka ya tsara maka. Ka yi rayuwa, rayuwa mai kyau yadda addini zai amfane ka, al'umma za ta amfane ka. Iyaye, ku sani Allah ya ɗora muku nauyi da haƙƙi na kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma shi abin tambaya ne akan su ranar alkiyama. Waɗannan 'ya'yankan ba za ka bar gaban Allah ba, duka sai an bincike ka a kansu. In sigari ɗanka yake sha, Allah zai tambaye ka ya aka yi. Ba da ma ka ce mishi ba ruwanka, tunda yaron nan ya baka shi tun bai san sunansa ba. Idan ka kare kanka, ka yi abin da ya dace, jarrabawa ce ta shigo a barka. In an samu sakaci, a riƙe ka abun. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta da 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma a bar tambaya ce akan wannan kiwo da Allah ya bata. Mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙe hakkin Allah, ku riƙe hakkin mazajenku, ku sauke hakkin 'ya'ya na tarbiyya da reno da aka baku. Allah zai tambaye ku akai. Abinda kika gina gidanki, kika rayu a kansa, shine abinda 'ya'yanki za su tashi a kai. Rayuwarki ita ce abin kwaikwayo a wajen 'ya'yanki. Ki zam uwa ta gari, ki zam tsayayyiya wajen tsare mutuncinki da addininki. Ki sani waɗannan yara amana ne a hannunki. Ki sani rayuwarki su ne mafiya kusanci. Wata matar saboda lalacewa za ka samu ƙarya, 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 su a bakin mamansu suka koyi ƙarya. Ba a anguwa aka ɓata su ba. Zagi, wannan zagi, zagi a yi ashar, wani ba a anguwa ya koya ba, a gun mamansa ya koya.
In ya mata laifi, ta zagi ubansa, ta zagi uwarsa, shi a bakin mamarsa ya koyi zagi. Akwai uwar da za ta haɗa kai da ɗanta su yi ƙarya wa babansa. Ta yaya za ki yi nasara a rayuwa? Yaron da aka baki amana, wata tana tare da 'ya'yanta a gidan, babansu zai shigo, ta yi wa baban bayani, su 'ya'yan sun san ƙarya mama take yi wa baba. Ke da aka baki amana, ki kula da su. Yanzu wannan matan da za ta haɗa kai da ɗanta su yi ƙarya wa mahaifinsa, ko kuma ta shirya ƙarya wa mahaifin, 'ya'yan sun san abin da mama ta faɗa ƙarya ne, yaushe za ta kira yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan ɗanta ya ɗauki abin da ba nashi ba, wata ta rufe ido ta buge shi saboda ɗan yana sata, amma a kan idonsa ita kuma take satan abincin babansu tana sayarwa. Ta yaya za ta hana shi yin sata? Ba zai yiwu ba. Wani yaron zai tafi masallaci da mahaifinsa, kai wani mahaifiyar ne za ta kora shi ta ce ka je masallaci kai sallah, amma zai je masallacin ya dawo ya same ta ita ba ta yi sallan ba. Ta yaya za ki tsare wannan amanar? Ɗaliban ilimi, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi abin da ya dace. Ba abin da ya dace da matashi kamar yadda muka ambata kamar neman ilimi. Babu wani abu da Allah zai taimake ka da shi a rayuwa kamar neman ilimin addini. Annabi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wadda Allah ke nufinsa da alkhairi, Allah sai ya fahimtar da shi addini. Duk wadda kaga ya kama hanyar neman ilimi, to ya kama hanyar shiga aljanna ne. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Malamai masu karantarwa, masu da'awa, masu wa'azi, duka a ji tsoron Allah. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah zai maka shine ya sa ka a layin masu karantar da addini ko masu kira zuwa ga Allah. Ai shi yasa ake cewa malamai magada annabawa. Akwai wani gadon arziki da zaka samu a rayuwa kamar a ce ka gaji annabawan Allah? Babu. Duk wanda ya hau wannan layin, Allah ya mai arziki. Kar ka barar da wannan dama da Allah ya baka saboda son zuciyarka. Allah ya sa ka a layi mafi kima. Kowane ɓangare da magadansu, annabawa ba 'ya'yansu ne magadansu ba, Annabi ya ce malamai su ne magadansu. Allah ya baka goma ta arziki, ya datar da kai, ba wani abu da za ka nema ka bi a rayuwa mafi alkhairi kamar abin da Allah ya maka. Yana daga cikin abin da yake hakki a kan malami kafin ya yi nasara shine ya yi aiki da abin da ya karanta yake karantar da mutane. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Kama mutane wa'azi, ka kira su, ka gaya musu duk abin da za ka gaya musu, kai ka ki aiki da shi. Annabi Salihu alaihi salatu wasalam yake gaya wa mutanensa, wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu. Yace ba zan taɓa saka saba ba ma abin da nake hana ku ba. In hana ku abu, ni kuma in je in yi. To na daga cikin abun da ke nuna maka karatunka ya yi albarka shine kai karatunka ya shiryar da kai, domin duk wadda iliminka zai amfane shi, lamba ɗaya wadda ya fi cancanta ya mori ilimin, kai mai ilimin. Abu na biyu shine kira zuwa ga Allah. Kar ka tara ilimi, ka san ilimi duk kashinsa, sannan ka naɗe kafa ga barin kiran mutane zuwa ga abin da ka sani. Ballighu anni walau aya.
Duk wanda Allah ya bashi ilimi, to an ɗora mishi kuma nauyin nusar da bayin Allah zuwa ga abin da Allah ya bashi. Wa idh akadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya ce mun yi yarjejeniya da alkawari da waɗanda aka ba su littafi, za ku fito kuma mutane bayani, ba da ku ɓoye ba. Duk wanda aka ba shi ilimi ya ɓoye, ya cutar da kanshi. Karkare na kanka, kai dai kar ka shiga abin da baka da ilimi a kansa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, kai kira. Abu na uku shine ku zauna ku karantas da ɗalibai da kuma al'umma. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna kitaba. Ku karantas da na bayanku. Yadda yau ku ne akan karantaswan, ku ne a harkar da'awan, gobe ko jibi akwai waɗanda za su taso ko kuma ba ku nan. Malamanmu da yawa waɗanda suke kawo muku ziyara, ake waɗannan karatuttuka da su, ku kanku kun san akwai waɗanda yanzu suke kwance a kabari. Ashe kenan dole ku da kuke kan ganiyar kuma ku zauna ku karantas da na bayanku, domin in ba ku nan su kuma su ci gaba da aiki. Abu na huɗu shine kuma ku taimaki junanku akan aiki. Kana karantaswa, kana da'awa, kana wa'azi, wani ma ya zo yana wa'azi, to hakki ne a kanka ka taimake shi akan wannan aikin. Hakki ne a kanka. Wa idh akadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala a aqarartum wa akadtum ala dhalikum isri, isrin nan bi ma'ana ahadi, qalu aqararna. Allah ya ce na yi yarjejeniya da dukkan annabawa, dukkan manzanni, duk wanda ya tashi yana da'awa, yana kira, sai kuma ga wani annabi manzo shi ma an tayar da shi. Allah ya yi alkawari da wannan zai karfafi wannan manzon ya gaskata shi. Dukkan manzanni, Malam Shinqiti ya ce, sai da Allah ya yarjejeniya da su, kowa ya yarda zai taimaki ɗan uwansa. Kar wani ya zo yana wa'azi baka jin daɗi. Kar wani ya zo yana wa'azi kaga kaman zai sha gabanka. A'a, ka ƙarfafe shi, ka taimake shi, ka tsaya ku yi aikin tare. Aikin ba da ku iya gama shi ba dukanku. Duk malamin da ka gani, inda za a ware mishi anguwansu a ce to nan yankin an bar maka da fatawarsu da duk abin da za su nema na sanin addini an bar maka, ba zai iya ba. Muna kira ga al'umma da ku ji tsoron Allah. Abin kunya ne a dunkule, a jama'ance, a ganku a cikin sabon Allah. Yadda aka yi taron nan, wani lokaci haka za a wayi gari makiɗi ya zo kuma an taru. Ba ka ji kunyan Allah ba? Ba ka ji kunyan Allah ba? Ba ka ji kunyan Allah ba? Ku yi gungu, ku yi gangami na saba ma wanda ya halicce ku. Banda laifin da za ka yi a ɓoye, banda abin da za ka ji naka, ka kashe dukiyarka wajen a yi abin da wadda ya baka dukiyar bayi so. Yanzu kai ka isa kai ya ma Allah? Kai za ka ɗaga hannu kana roƙon Allah ya maka abin da kake so, kai kuma ka sa dukiya ka mishi abin da bayi so? Ya kamata ka cire dukiyarka ka ɗauki nauyin makaɗa da mawaƙa da mata a zo a saba ma Ubangijin da ya baka kuɗin, ba ka ji kunyarsa ba? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna duk daren daɗewa za ku haɗu da Allah.
Duk daren daɗewa, inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa. Shine ma'anar inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa, duk abin da kake yi yana jiran ka, kuma da ku haɗu. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Da a haɗu, da a haɗu, da a haɗu, da a haɗu. Ku gyara rayuwarku, ku inganta rayuwarku, ku zama abin sha'awa, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rayu rayuwa ta nagarta. Kar sashi ya cuci sashi, kar sashi ya zalunci sashi, kar sashi ya aibata sashi, kar sashi ya ɗauko ɓarna ya kawo cikin sashi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah kuma ya zaunar da ku da mu lafiya. Wannan ƙasar Allah ya ƙara albarka cikinta. Jagororinku, shugabanninku, Allah ya taimake su da namu baki ɗaya. Masu dukiyarku, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka ma dukiyarsu, Allah kuma ya ƙara aminci ma rayuwarsu da harkokinsu. Malamanku, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya musu jagora. Yadda suka tsaya a hidimar addini, Allah ya tsaya musu duniya da lahira. Mata da muke gabatar da karatuttukan nan koyaushe da su, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zurriyarku albarka, Allah ya ma aurenku albarka, Allah ya taimake ku. Matasa, Allah ya gyara rayuwarku, Allah ya kyautata al'amuranku, Allah ya zama gatanku, Allah ya tsaya muku, Allah ya shiga cikin al'amuranku, Allah ya tabbatar da digadiganku akan alkhairan duniya da lahira. Jagorori, alarammomi, 'yan social media, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkan wadda ya shiga ya sa hannu cikin gudanar da waɗannan karatuttuka da gudanar da dukkan ayyukan da aka yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya tabbatar da digadiganku, Allah ya sa kuma wannan haɗuwan sakamakon ta ya zama gidan aljanna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.